Bismillahirrahmanirrahim. Matar da zan aura, kashi na 20. Bayan sun fito, Annur ya tuna ya bar makullin mota a ciki, don haka ya koma cikin gida. Abida ce ta bi bayansa, yayin da Fadila ma ta bi bayansu. Annur jin an kira sunansa ya juya, Abida ya gani tsaye a bayansa. Wani abun kike buƙata? Wasa ta fara da yatsun hannunta, kanta a ƙasa. Ta daure ta ce, dama idan mun shirya za mu fita sayayyar kayan bukatun gida ni da Fadila a kasuwa. Da izinin wa? Cewar Annur. Abida ta ce, izinin ka nake nema, shi yasa nake faɗa maka. Ita Fadila Mustapha ya bata izinin fita duk inda take so a duk lokacin da take so. Fadila da ke bayan Abida ba su san ta zuwanta ba wajen ba ta ce, ya ce duk sanda zan fita na tambaye ka, tare muke neman izinin. Shiru yayi na ɗan lokaci sannan ya ce, ku bari na dawo daga school sai na kai ku da kaina. Fadila ta ce, lokacin ka gaji bro, dan Allah ka bar mu je da kanmu. No, dole ku jira har na dawo, kada ku sake min wata maganar kuma. Wucewa ya bar su tsaye a wajen. Sai jin fitar motarsa suka yi, ko cikakkiyar salama ba su yi da Mama Hadiza ba. Fadila ta kalla Abida ta ce, kin bani da miji mai tsaurin ra'ayi, Allah ya sa ba mijin kulle kika aura ba. Salim ke nuna wa mai taxi layin da zai shiga bayan sun zo unguwar. A ƙofar gidan suka yi parking, Baba ya biya mai taxi kuɗinsa, sannan Abdallah ya karasa jikin gate ɗin gidan yayi knocking. Mai gadi ya buɗe ya fito ya ce, lafiya malam, wa kuke nema? Baba yayi saurin matsowa ya mika masa hannu suka gaisa ya ce, mun zo ganin Abida, ni mahaifinta ne. Mai gadi ya ce, Allah sarki, san da hanya, sai dai kuma tun jiya suka fita da Annur, gashi har yanzu ban ga dawowarsu ba. Baba ya ce, to ba damuwa. Hannu ya sa cikin aljihunsa ya fito kati ya miƙa wa mai gadi ya ce, ga wannan katin ka bashi, idan ya dawo sai ya kira ni a waya. Mai gadi ya ce, insha Allah yana zuwa zan bashi, a sauka lafiya. Juyawa suka yi suka tafi yayin da mai gadi ya turo ƙofar ya rufe. Abdullahi ya ce, yanzu ya kenan za mu yi? Gida za mu koma, komai dare insha Allah, cewar Baba. Salim ya ce, da ma mun ɗauko mota, yanzu a motar haya za mu juya Baba, ko dai mu kwana da safe mu tafi, ba wanda zai iya tuƙi cikin ku, ni kuma ba zan yi wannan doguwar tafiyar ba. Ai ba za mu rasa mota mai lodi ba, mu je tashar kawai. Ba wanda yake sake magana cikin su har suka tsaye da taxi suka hau zuwa tasha. Babban yaya kalle ta ce, abin da yasa na kira ki shine dan in ji dalilin ki na kin yarda a mai da auren ki. Kin samu wanda ya fi shi ne? Mama Abi ta ce, a'a, auren ne ya fitar min a rai, sannan lokacin da yaran ke buƙata ta ya wuce, tunda kowanne cikin su ya mallaki hankalinsa. Ba wai zan takura ki ne akan ki koma ba, amma har yanzu ke din sutura ce ga yaranki, musamman Abi da take mace, ga kuma matsaloli na rayuwa da ta fuskanta, ya kamata a ce kina kusa da ita. Ko za ta samu sassauci. Na san zaki ce min yanzu ta yi aure, to duk da haka idan kina gidan mahaifinta shi kanshi mijin nata zai fi samun damar kawo miki ita, amma dai na baki sati ɗaya ki je ki yi tunani. Jajirtattun security ɗin ƙasar Istanbul sun yi nasarar cafke accountant tare da yaransa, inda suka tasa ƙeyarsu zuwa sashen binciken masu aikata mummunan laifuka na ƙasar. Washe garin ranar da abin ya faru, da safe suna breakfast suka ji ƙarar doorbell. Saif ne ya je ya leƙa, ganin uniform a jikin mutum ya tabbatar da security officer ne, don haka ya buɗe ƙofar kai tsaye. Bayan ya shigo sun gaisa da Daddy, ya sanar da su ana neman su a police station na ƙasar. Daddy ya tabbatar musu za su shirya yanzu sai su je. Salama suka yi sannan suka tafi. Bayan sun gama breakfast ne sun shirya, Mustapha ya ce, Daddy, ku je police station ɗin kai da Saif. Ni zai sai na je na nema mana visa. Daddy ya ce, a tare za mu yi police station ɗin, idan mun gama sai ka je. Idan ba mu gama ba sai a haƙura zuwa gobe insha Allah sai ka je kai ka mana visa. Mustapha ya ce, okay, ba matsala Daddy. Fita suka yi a farfajiyar gidan gabaki ɗayan su. Fitar su ke da wuya Daddy ya yanke jiki ya faɗi, daga nan bai sake sanin inda kansa yake ba. A tasha Anur ya sauke Anti Hadiza, sai da ya tabbatar ta samu mota sannan ya biya kuɗin motar ya bata wasu ɗan ta riƙe a hannunta. Kin amsa ta yi, tace ita cikin danginta za ta su kuma su ta san a yanda ta bar su, don haka ba za ta amsa ba. Haka Anur ya haƙura ya maida kuɗin cikin jakar laptop ɗinsa. Jira ya har sai da motar ta tashi sannan ya wuce BUK. Karfe 3 ya dawo gidan ɗauke da ledar take away. Aje ledar ya a dining area sannan ya dawo falo ya zauna ya jingina kansa jikin kujerar ya rufe idanunsa. Jin motsi ya sa Abida da Fadila fitowa daga ciki. Fadila ta ce, welcome bro. Yawa barka da gida Fadila, ya faɗa yana kallon Abida da ta yi zaune ta ki cewa komai. Mai da hankalinsa ya yi kan Fadila ya ce, ga abincinku akan dining. Ok, ina zuwa, Fadila ta faɗa sannan ta nufi ɗakinta. Sake-sake Abida take a ranta akan ta tashi ta bar wajen tunda Fadila ta shige ciki. Bata gama tunanin ba ta ji an riƙe mata hannu, gabanta ne ya mugun faɗi, ta ɗago suka haɗa ido, ta yi sauri ta rufe idanunta tare da mayar da kanta ƙasa, tana ƙoƙarin kwatar hannunta amma ta kasa saboda riƙon wasa ba riƙon wasa ya masa ba. Ita kanta bata da ƙarfin. Haka kika ga matan aure na tarar mijinsu?
Na dawo baki san irin wahalar da na sha a school ba, amma ko sanda ban samu daga gare ki ba. Shikenan, tunda baki so na, dole na nemi matar da zan aura. Cikin sauri Abida ta ɗauko idanunta ta falla hawaye. I'm sorry. Wannan hawayen sun bani amsar da nake nema, amma za su ɓata wannan kwalliyar da ba a taɓa yi min ba. Kunya da mamakin kanta ne suka rufe ta yayin da wani ƙarfi ya zo mata, ta ƙwace hannunta ta yi ciki da sauri ta gefen Fadila da ke tsaye, ta bi ta ta wuce. Murmushi Fadila ta yi ta ƙarasa cikin falon tare da faɗin, "Bro, you are too much, so kake ka rikita min ƙawa." Murmushi Anur ya ba tare da ya ce komai ba. Zama ta yi sannan ta miƙa masa jakar da ke hannunta. "Menene wannan ɗin?" cewar Anur. "Ka duba za ka gani, ka san dai ba zan sa maka maciji a cikin jaka ba." Murmushi ya sake yi sannan ya buɗe jakar. Kuɗi ya ciro. Ya ci karo da su masu yawan gaske. Mai da zip ɗin jakar ya rufe ya ajiye. Mustapha ya ce na baka. Zip ɗin side na jakar ta buɗe ta fiddo wayar Anur ta aje masa a gaban ta ce, "Wannan wayar kuma matarka ce ta ce na baka." Zara idanu yana kallon wayar cike da mamaki. Ɗauka ya duba ya tabbatar da tashi ce. "Ban fa gane abubuwan da ke faruwa ba. Ta ina Mustapha zai iya turo miki kuɗi? Ita kuma ina ta samu kuɗi amso wayar nan?" "Ka kwantar da hankalinka, zan ma bayani. Ya Mustapha ya ce na sai da sarkata na baka kuɗin saboda buƙatun gida. Ya duba ya ga ba mu da wata mafita sai hakan. Batun wayarka kuma ka tambaye matarka sai ta faɗa maka. Bari na je na kira maka ita. Mu tafi kar yamma ta yi mana. Ka fito da gas ɗin please, sai mu yi refilling daga can." "Babu inda za ku, kayan abinci kuke buƙata zan fita in saya. Sai ki rubuta list na abubuwan da ake buƙata. Wannan jakar ki ɗauka ki aje, idan na samu free time zuwa jibi za mu je ki amso sarkar ki a maida musu kuɗin su. Kuɗin hannuna sun isa. Zai sayi duk abin da ake buƙata," cewar Annur. "Haba Nur, ya za ka maido kuɗin? Zan kira mama in sanar da ita, kuma Mustapha ma sai ya ji. Rayuwa ce ta canja mana, babu yadda za mu yi. Jarabawa ce daga Allah. Sannan Allah ya kawo mana mafita, ka ce baka so. Gaskiya I'm not happy at all. Ko ni na baka ya dace ka amsa. Bare ma Mustapha da shi ya kamata ya riƙe mu bayan Daddy." Wayar Annur ce ta ringi, yana duba ya ga code ɗin ƙasar waje daga kiran yasa yayi ya fita daga falon. Daga can ɓangaren Mustapha ya shaida Anur cewar suna cikin ƙoshin lafiya, nan ba da daɗewa ba za su dawo. Anur ya ce, "Fadila ta kawo min kuɗi, ta ce sarƙar ta saida. Ni ina ganin za a maida musu kuɗin su a amso sarkar. Akwai sauran kuɗi a hannuna, za su ishe mu zuwa wani lokacin." "A'a, ba za su isa ba Annur. Riƙe gida ba abu ba ne mai sauƙi ba. Za mu kai kusan 3 months kafin mu dawo. Ka faɗa min gaskiya, kuna cikin matsala ko?" cewar Annur. "A'a, na ce maka muna lafiya, Daddy ma yana nan. Ya ɗan fita ne, ba waya a hannunsa. Da na haɗa ku kun yi magana. Ni ma wannan lambar wani course mate ɗina ce na ƙasar nan, yanzu haka muna tare da shi, na ara ma na kira ka. Case ake da su accountant a nan, dole sai mun jira an gama za mu taho," cewar Mustapha. "Ina so gobe ka je company ka nema Abubakar cashier, sai ka haɗa ni da shi za mu yi magana. Idan ka je da wannan lambar zaka kira ni." Anur ya ce, "Okay, Allah ya kai mu gobe." Salama suka yi, Anur ya kashe wayar ya koma cikin falon. A yanda ya bar Fadila a nan ya same ta. "Ki je ki rubuto abin da ake buƙata, zan shirya yanzu sai in fito." Jakar ya ɗauka ya nufi ɗakinsa. Da sauri Fadila ta ce, "Nur, dan Allah ka bar mu mu je mana. Mu ma muna son kayan kwalliya da turare. Ko na ɗan 10,000 ne." Anur ya ce, "Kina son kayan kwalliya dai, ni na bata damu da kayan makeup ba. Anyway, ku shirya tun da kun matsa. Mun gode bro," cewar Fadila ta nufi ɗaki cike da murna. Fadila ta gama shirya tsaf cikin gown ɗinta, ta yafa mayafin rigar, ta juya ta ga Abida zaune da kayan jikinta sai hijab har ƙasa. "Haba Abida, tunda na shigo na ce ki shirya amma kika zauna, kin san halin Annur fa. Zai iya tafiyarsa idan ya ga mun daɗe," cewar Fadila. Abida ta kalli jikinta ta ce, "Wani irin shiri kike so na yi? Ni na riga da na shirya." Waro idanun Fadila ta ce, "Haka? A haka gaskiya ba za ki bi mu a haka ba. No wonder Annur ya ce baki damu da kwalliya ba, gaskiya sai kin canja idan kina so ki ƙara winning heart ɗin mijinki. Ki fidda wannan tunanin naki na taurin kai, ki amshi kaddarar ki hannu bibbiyu. Allah ya fi mu sanin alkhairin mu." Tuni hawaye suka soma zubowa daga idanun Abida. Fadila ta kama ta suka shiga toilet ta wanke fuskar ta. Kayan kwalliya Fadila ta ɗauko suka baje a tsakar ɗakin, kwalliya take mata tana mata nasihar kyautatawa mijinta duk ƙanƙantarsa. "Je ki ɗauko kayan ki ki dawo nan ki sa dan Allah, masu kyau ki ciki. Ki ɗauko masu kyau ki zubo dan Allah," cewar Fadila. Tashi ta ta nufi ɗakin su. Knocking ta ji shiru, don haka ta buɗe ta shiga kai tsaye. A tsaye ta gan shi cikin wardrobe yana duba kayan da zai saka. Da sauri ta juya za ta fita, cikin zafin nama Annur ya isa bakin ƙofa ya jawo ta ciki ya rufe. Da sauri Abida ta kulle idanunta, Annur tsayawa yana kallon ta. "Ni ne kin yi kyau sosai. Bana tunanin zan iya bari ki fita a haka." Shiru Abida ta yi sannan ta ki buɗe idanunta. Murmushi ya ce, "Kunya ta kike ji a hakan? Ki buɗe idanunki, da underwear fa a jikina."
Still Abida bata buɗe ba, ya gaji ya koma wardrobe ya sa kayansa ya buɗe ƙofa ya fita. Ya ce, ki yi sauri ki fito, kar ku ɓata min lokaci. Kyakkyawar ajiyar zuciya Abida ta yi, bakin wardrobe ta nufa ta ɗauko kayanta ta koma ɗakin Fadila ta sa. Mayafin da ya matching da kayan Fadila ta bata. Abida ta ce, ba zan iya sa mayafi ba, ga hijab ɗina na ɗauko. Fadila ta ce, ba za ki bi ni da wannan hijabin ba gaskiya. Bayan da Abida ta iya, dole ta amshi mayafin ta sa. Anur da ke tsaye jikin mota yana jiran su ya hango su tun daga nesa. Abida ta ɗau hankali ta sosai. Suna ƙarasawa ya ce, koma ki saka hijab. Ba za ki bi ni a haka ba, ke ma haka. Ya ƙarasa maganar yana kallon Fadila. Komawa suka yi ciki, Fadila ta samu ƙaramin hijab ta saka saboda gown ce jikinta. Matching colour ta duba mai kyau, mai hannu da stones ta ba Abida. Wannan zaki sa, cewar Fadila. Abida ta ce, hijab ɗin yayi kwalliya da yawa, idan fa ya hana fa? Fadila ta ce, ba zai hana ba, ki sauri ki samu fita yanzun nan, na san yana jiran mu. Hijab ɗin ta saka suka fita. Anur ya ce, wannan hijab ɗin yayi kwalliya da yawa, ga makeup kuma koma ki canja. Fadila ta ce, oh ni yaushe ka zama babban malami? Babu abin da za ta canja. Fadila ta ja hannun Abida ta buɗe mata gaban mota ta zauna, ita ma ta buɗe gidan baya ta zauna. Bayan da Anur ya iya haka ya shiga motar suka tafi. Sai da ya yi refilling silindan gas ɗin suka bi ta kasuwa suka sayi duk wasu nau'in kayan abinci da suke buƙata, sannan suka biya shopping mall. Abida Teddies ta hango ta nufi wajen da Fadila ta bi bayanta. Anur ɓangaren kayan zaƙi ya nufa yana duba chocolate. Wata cute teddy ta gani maroon color ta ɗauka ta ce, Fadila, wannan ta yi kyau. Na tuna lokacin muna ƙanana mama na saya mana su sosai. Fadila ta ce, idan kina so ki ɗauka. A'a, bari dai na duba su, cewar Abida. Fadila ta ce, idan kin gama gani ki biyo ni ɓangaren kayan kwalliya. To, Abida ta ce gaba ta ci gaba da duba teddies ɗin. Anur ya ɗaga wani ice cream zai ɗauka ya ji daga bayan shi an ce, wannan ba mai daɗi ba ne. Jiyowa ya kalle ta cike da mamaki. Ƙarasowa ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi. Wani ice cream ɗin ta ɗauko ta miƙa masa. Wannan zaka ɗauka, ya fi daɗi kuma shine favorite ɗina. Anur ya ce, a wane dalili? Ta ce, a dalilin haɗuwar jini. Sunana Barista Hibba Aliyu. Nice to meet you. Miƙa masa hannu ta yi su gaisa. Anur ya zagaye ta ya wuce. Bin shi ta yi da kallo cike da mamakinsa. Tun da ya shigo cikin mall ɗin idanun shi ya yi masa tozali da Abida, direct wajen ta ya nufa. Wow, sweet love, you look gorgeous. Kwana biyu a ce zan sake ganin ki? What a wonderful coincidence. Na kamar baki gane ni ba. Ni ne fa MA Hadi. Abida gaba ɗaya bata jin abin da yake faɗa, hankalinta ya yi masifar tashi ganin Anur tsaye a bayansa. Ƙarasawa ya fusgi hannunta suka bar wajen, sai da suka je ɓangaren da ya tabbatar ba mutane sannan ya sake mata hannu. Kina hauka ne da aurenki amma kika tsaya kina sauraron wani sakarai? Ki Anur ya miƙa mata ce, ki koma mota ki jira ni. Abida tana goge hawaye ta bar wajen. Kayan da ya san za ta buƙata ya ɗaukar mata. Fadila da bata san me ke faruwa ba ta shiga neman Abida bayan ta gama zaɓar musu kayan kwalliya. Da Nur ta haɗu a wani layin, Nur, ina Abida? Sai neman ta nake tun ɗazu amma shiru ban ganta ba. Ta fita tun ɗazu. Abin da ya iya cewa kenan dan har yanzu lokacin ransa a mugun ɓace yake. Bai gama sauka ba. Ok, idan ka gama mu je mu biya kuɗin, kar ta yi ta jiran mu, cewar Fadila. Anur gaba yayi ba tare da ya sake magana ba yayin da Fadila ta bi bayansa. Bayan an gama scanning kayan, kuɗin su ya kama 47,000. Anur ya buɗe jakar da ke rataye a bayan shi ya ɗauki kuɗin ya miƙa. Cashier ɗin ta ta ce, ƙanwarka ta biya. Ta yi pointing ɗin Hibba. Duk tunaninsa Fadila ta miƙa kuɗin, amma sai ganin Barista Hibba da ke ƙoƙarin maida ATM card ɗin take cikin handbag ɗinta. Cikin fushi ya ce, na faɗa miki bani da kuɗin biya ne? Kuɗin hannunsa ya miƙa mata, ki amshi kuɗinki, babu wata alaƙa a tsakanina da ke. Kayanta da aka gama packing ta ɗauka sannan ta see you next time ta wuce ta bar shi tsaye. Fadila da ke ɗayan da ke bayan shi tace, ikon Allah. Rabu da ita Nur. Mun ci bulus. Cikin fushi Anur ya nufi ƙofar fita yayin da Fadila ke bin bayan shi. Barista Hibba na zaune cikin motar ta tana jiran ta ga fitowar Annur. Ba a ɗauki lokaci ba sai gashi ya fito fuskar sa nan ɗaure. Mota ya buɗe ya shiga da sauri. Abida ta buɗe gefen sa ta zauna yayin da Fadila ta buɗe baya ta zauna. Motar ya ja ya bar wurin. Ganin haka Barista Hibba ta bi bayan su ta yanda ba za su gane tana bin su ba domin tana ba da ‘yar tazara. Yana yin parking ya buɗe ya fito ya nufi gate. Ganin Anur ya buɗe gate ya sa Barista Hibba ta juya ta bar layin. Ko kayan Anur bai tsaya su ɗiba ba, ya shiga falo ya yi zamansa. Haka suka yi ta faman har suka gama shigar da kayan. Abida ce ta yi ƙarfin aikin domin Fadila renon Turai ce. For your information, daga yau babu wanda zai sake zuwa shopping cikin ku. Duk abin da kuke buƙata ku sanar da ni. Ɗaki ya wuce ba tare da ya jira sun cewar komai ba. Shi da gajiya ta aje jakar ta faɗa kan cinyar kakarta da ke zaune. Oh ni Hajjo, na ga ta kaina Hibba. Har yanzu baki san kin girma ba, so kike ki karya min cinya? Na gaji da wannan sangartar da kike min.
Yi wa wanda ya kwashe ki. Cike da farin ciki bata tashi daga cinyar kakar tata tace, yanzu ba zan ji haushi ba sam dan kin yi min maganar aure, domin a yau na haɗu da mijin aure na. Ta ƙarasa maganar tana rufe fuskarta da tafin hannunta. Oh, ni wannan wani irin sa'ar ne zai kwashi kayan son jiki. Gaskiya kaka, yanzu za mu yi faɗa da ke. Ni ce mai kayan? Hibba ta faɗa tana ɓata rai. Ƙarya nai? Me kika iya banda son jiki? Sai wannan aikin naki da kika ba muhimmanci fiye da komai. Dama ke ƙarshen lamarin ki sai dai mijinki yayi haƙuri ki tafi da masu aiki. Gaskiya kakanni ki daina min haka. Ce miki ne ban iya komai ba? Yawa kaka, mu bar batun rigima. An jima za ki min girki mai daɗi nan zan kai masa, kin ji? To masu saurare, nan dakata a nan. Kar ku manta ku mana subscribe kuma like mu page na gaba.